Ina da wani tambaya da nake so in yi. Ina da wani tambaya da nake so in ma al'umman ƙasar Nijar. Dan Allah 'yan Nijar, ina so ku tsaya ku bani ansa akan wannan bidiyon, saboda ina so in tabbatar da wani abu ne da aka gaya min. Ɗazun nan na ji wannan labari kuma nake so in tabbatar da shi. Shi yasa nake so 'yan Nijar ku matso kusa. Sannan dan Allah ina so a yi min sharing saboda wannan bidiyon ya kai ga al'ummar Nijar, dan in samu ansan wannan maganar nawa da nake so in yi wannan tambaya. Wani bawan Allah ya sanar da ni, ya ce mun wa a cikin ɗaya daga cikin fans ina ne ya je Nijar aka yi mashi aiki, yana da matsala a kafa, aka je aka yi mashi aiki a Nijar. Ya ƙetare Najeriya, ya ƙetare sauran duk asibitukan da muke da shi a nan, ya tsallaka Nijar ya je aka yi mashi wannan aiki, kuma gashi yana ta samun sauƙi, har yanzu ya fara tashi yana fita, sakamakon da ya yi jinya kusan shekara 1 yana kwance. Ya je Nijar aka mai aiki. A nan Najeriya da ya zagaya wasu asibitittuka, wasu a ce mashi miliyan 3, wasu su ce mashi miliyan 2 da wani abu, haka dai kuɗaɗe dai sun yawa. Kuma kowa ya sani asibitittukanmu na nan wajejen mafi yawancinsu su suna after kuɗinka ne, ba wai lafiyanka ba. Ba su damu da lafiyanka ba, ba su damu da ka samu lafiya ba, a'a, su kawai su ansa kuɗi a hannunka. Su da ya kamata su focusing akan rayuwanka farko kafin maganan kuɗi, a'a, su sauri suke su fara ansan kuɗi a hannunka, yadda ko ka mutu, ko ka mutu ba su da damuwa da wannan. As far da su riga su ansa kuɗinka, wani asibitin ma ba za a fita da gawanka ba sai an biya su kuɗinsu. Mutumin nan sai ya tsallaka Nijar. Da ya tsallaka Nijar, aka ya je private hospital ma a Nijar. Private hospital, ba ma fa asibitin gwamnati, private. Inda abin ya ƙara taɓa min zuciya kenan. Da ma asibitin gwamnati ne aka ce yau zan ce eh da sauƙi, amma private a Nijar. Ya ce kuɗin aikin da aka yi mashi a kuɗin Najeriya wurin kusan miliyan 2 ne. A kuɗin Najeriya, a wurin kusan naira miliyan 2 ne a kuɗin Najeriya aka yi masa wannan aiki. Amma shi abin da ya taɓa mashi zuciya ko abin da ya bashi mamaki, bayan an je za a yi mashi wannan aiki ɗin, sai ya ce to bari ya kawo, bari ya biya wannan kuɗi tukunna. Amma gashi bai canja kuɗin shi ba, yana da kuɗin amma bai canza su ba, bari ya canza ya biya su kuɗin su. Kun san me ma'aikatan asibitin nan suka ce mashi? Suka ce ya ƙyale kuɗin shi tukunna, ya ƙyale kuɗin shi, ya riƙe kuɗin shi, ya bari a gama aiki tukunna. Su buƙatar su yanzu a fara ceto rayuwarsa tukunna, a gama aiki kafin a yi maganar kuɗi, amma yanzu ya bar kuɗinsa a jikinsa. Tun daga nan gudun zaka gane wa'annan mutanen ba kuɗi ba ne a gabansu, ba kuɗi ba ne a gabansu, lafiyanka ne a gabansu. Mutumin ne ya tsaya yana mamaki, wanda a Najeriya ma ko daidai da pure water ba za a baka ba, kai allura wannan ba za a baka ba, sirinji ba za ka ganta ba, wallahi sai ka biya kuɗi, wallahi sai ka biya kuɗi. Za ka kai mara lafiya ya yi hatsari ma a mota, jini na zuba, ya sume, rayuwar shi ana tunanin cewa ko minti 10 ba zai iya yi ba a raye, muddin ba a tanka, sakamakon ya galabaita ya zubar da jini a jikinsa, amma ga ma'aikata asibitin nan sun ƙyale shi kamar mushe. Sai dai wani ya mutu a wajen, za a ce sai an kawo ɗan sanda, sai an kawo wane ne, sai an je sai an kawo police report, sai an yi meye, sai an kawo yan shi, sai an biya kuɗi kaza da za a sai kayan aiki da za a mai aiki. Ba ruwansu da kai. Maimakon a fara ceto rayuwanka, amma ka za a baka sai dai ka mutu. To amma a wannan asibitin mutumin ne ya ce wallahi tallahi sai da aka yi masa aiki da kusan kwana 4 ya fara samun sauƙi kafin suka yi maganar kuɗi da su. Kafin aka ce mashi to yanzu tunda an samu sauƙi, alhamdulillah, an samu nasara, aiki yayi daidai, to yanzu kafin aka ce ma mutumin nan to yanzu an zo lokacin biyan kuɗi. Mutumin ya yi mamaki, wai a duniyar nan akwai irin wannan ƙasashen haka kuwa? Kuma ba daga nan ba ma, wai ya ƙara gaya mai ya ce wallahi tallahi sannan ba wani asibiti da za a kai mutum a yi masa wani aiki ba tare da wakilin gwamnati ba. A kowane asibiti, na private ne na gwamnati ne, akwai wakilin gwamnati a wannan asibiti. A gabansa za a yi maka duk aikin da za a yi maka, tiyata ɗin nan ko wani aiki da aka san cewa mai haɗari ne. Ya ce akwai wakilin gwamnati wanda a take zai iya kiran shugaban ƙasa, zai iya sanar da report a take, saboda su tsawatar da likitocin da ma'aikatan asibitin akan aikin da za su yi, kar su yi wasa.
Idan suka bari aka samu matsala akan wannan aikin, za a bincika a tabbatar da cewa wa'annan likitocin sun yi ganganci ne akan aikin da suka yi, ko dai tsautsayi ne kawai ta kawo daidai lokacinta. Za a tabbatar, saboda wani likitocin su mai da hankali, saboda sun san ana monitoring ɗinsu. Dole wakilin gwamnati yana wajen, a gaban shi za a yi aikin a gama. Ya ce wallahi tallahi an yi masa aikin nan, akwai wakilin Baba Cani a wannan asibitin, har aka gama masa aiki wakilin Baba Cani na tsaye, a gaban shi aka yi aikin, aka gama aiki lafiya lau, successful, an yi an gama kafin ya tashi wuce. Kuma yake har yanzu yana da number wannan wakilin Baba Cani. Yake wani lokacin ma yakan kira mutumin kawai ya gaishe shi. Yace sai da aka gama aikin nan mutumin ne ya samu sauƙi ya bar kasan, kafin sai gama tattara bayanai akan shi, kafin aka je aka tura ta, kafin aka ɗauki bayanan aka tura ta, aka rufe file ɗin shi. Sun anshe shi, ya zo ƙasansu, ya yi treatment ɗin kanshi, kuma ya koma ƙasan shi Najeriya lafiya lau. Ina ma za mu samu irin wannan ƙasan? Ina za mu samu irin wannan mulkin? Ina za mu samu irin wannan gatan a ƙasarmu Najeriya? Muna da gagarumin matsala ta wurin ɓangaren asibitoci. Ba su damuwa da rayukan ɗan adam, kawai sun maida abin su yi business ne da rayukan ɗan adam. Su kawai a biya su kuɗi, ko da za ka mutu, kana shiga asibiti za a fara rushing ɗin ansan kuɗi a hannunka, saboda ko da ba za ka fita, ko da za ka bar asibitin nan ba da rai ba, su dai sun riga sun ansa kuɗi, kuɗinka da suka ansa ya shiga hannunsu. To don Allah ku duba irin wannan, inda kai kadan kanka mara lafiyan za ka samu kwanciyar hankali, ko da an kawo ka asibitin baka da kuɗi. So a wannan lokacin da ba ta kuɗinka ake ba, a fara ceto rayuwanka ake, shine abin da muke buƙata, wanda kowa ya sani da Najeriya haka take. Ana kai ka asibiti, rayuwanka ake ƙoƙarin cetowa, ba wai kuɗin aljihunka ake so a ansa ba. Ko hatsari kai, ana rushing a fara taimakon rayuwanka ne farko tukuna, a tabbatar an ceci rayuwanka daga haɗari, kafin daga baya a zo a fara maganar kuɗi. Ko ba ka da kuɗi, daga baya za a nemo hanyar kuɗin ko uwanka za su biya. Amma yanzu ba wanda zai taimake ka asibiti in baka da kuɗi, kawai sai dai ka mutu wallahi. Yanda aka maida mana ƙasar mu kenan a wannan lokacin. Shi yasa nace zan tambaye 'yan Niger a wannan bidiyon, shin wannan maganan da wannan bawan Allah ya zo ya gaya mun ɗazu gaskiya ne ko ƙarya ne? To muddin in dai gaskiya ne, 'yan Niger, muna muku fatan alkhairi, kuma kuna cikin alkhairi dumu-dumu. Don haka ku ƙara riƙe ƙasanku da kyau, kar ku yi wasa da ita. Mu ma ɗin 'yan Najeriya muna kira a gare ku, da likitocin da shugabanni, dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku gyara mana ɓangaren asibititukanmu, ɓangaren lafiya. Ku taimaka, ku ji tausayin 'yan ƙasar nan, ku ji tausayin 'yan ƙasar nan, ku bar su da rayuwarsu, sannan kuma ku gyara musu asibitittuka, yanda in mutum bai da lafiya ko ya samu haɗari ko ya samu wani cuta da yake cikin haɗari, a fara ceto rayuwarsa kafin a zo a yi maganan kuɗi. Kar ya zo a ce maganan kuɗi ne aka sa gaba, ba maganan lafiyar mutum ba. Wannan abu ne mai haɗari, wannan abu ne da yake ruguza soyayya da zaman lafiyar 'yan ƙasa da haɗin kai. Wannan abu ne da ke sa ɗan ƙasa ya tsana gwamnati. Wannan abu ne da ke sa ɗan ƙasa ya tsana ƙasar ma baki ɗaya, daga lokacin da ya fuskanci cewa ba ma ta rayuwarsa ake ba a ƙasansa, kuɗinsa ne rayuwarsa, gwamnati ba ta tausayinsa. Wannan irin halin da muke ciki kenan a ƙasar nan. Allah ya kyauta.